Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Madara ta so na sha ciki na tambayar ba'asi, rabuwar mu sai dai tuntuɓe ko dai zuwan akasi.
Madara ta so na sha ciki na tambayar basi, in dai da rai ka ga mun rabe sai dai zuwan akasi. Madara ta so yan an zuba ba tambayar basi, harshe yake furci marar kyau a ce akasi.
Duba na faɗa katon kogin soyayya, rannan na ja na magana kan mun kai ƙwarya, da na sani wani ƙaulin na ce waƙiya, gun malaman tsoro akan buzo da ɗau darasi.
Madara ta so yan an zuba ba tambayar basi, harshe yake furci marar kyau a ce akasi. In har zan yi rubutu alkalami.
Hello? Na ce maka gani nan ina zuwa, haba da Allah.
Ai da rawar banki sai tara
Abin da za ka iya samu.
Da Allah ma ka tare na ma hankali mana, in ba za ka iya biya ba kamar su biya da an ce maka 700 za ka ba mutane.
In ba zan iya ba.
In ba za ka iya ba, ka bar su biya.
Ka gansu nan?
Eh, na gan su.
Ina da gonan irin waɗannan a cikin gidanmu. Baka ne kawai ba zan yi ba, abin da ya dace a baka kenan 500.
To ina ruwana? In ka ji haushi ka biya mana, ni ba zan karɓi. In gwada Allah malam kuɗin ka.
Kai malam, da Allah ka ware da Allah.
Ba zan ware ba, kai ka isa ka buɗe mun ido, ba zan ware ba. In ba za ka iya ba, ka bar su biya. Ba zan ware.
Haba, haba Balarabe, ka rabu da shi mana dan Allah, me haka? Wani irin
Mene ba za ka rinka dukana?
Zalunci shine azzalimi da zai ɗauko ku daga NYSC kan bai ce zai ba 700 a nan wurin.
Amma ai haka muka yi da shi. Wani irin bakin zuciya.
Mai ware da Allah, ba za a bayar ba.
To a ban 500 ɗi da wani ma ba za a bani kuɗi na ba.
Gashi.
Gashi malam, dan Allah gashi ka yawo.
An bura ba kai. Ni za ka nuna wa Zara?
Allah. To ka da Allah.
Za ka wuce kuma za ka wuce?
Ni zan tafi sai da safe.
A zo mu je in karasa da ke mana.
A'a, ka bari kawai.
Ke? Ni za ki yi wulakanci? Kin manta da ni ko?
Ko dan kin ga ina biye miki. To za ki ji. A cikin ƙawayen kin zan mutum ne suke so na? A cikin waɗancan munafukan ƙawayen naki ma akwai wadda take so na.
To ina ruwana? Me yana wa a ciki? Wani ai kai ya rage naka kai da su ko? Ni na tafi.
Laifina ne. Ba laifinki ba ne. Laifina ne da na tsaya biya wa ƙazama irin.
Labai, kaga yau da gobe da gobe ana saba musu sabulu, kasan za su iya koɗiya. Da dai a ce omo ne labai, to ba abin da za su yi, amma labai wannan kaya na ce da zan ɗan yi wani tsokaci.
Na me kenan?
Da wata shawara ce labai, akwai kasuwa na shagunan nuka suna sai da kayayyaki, akwai kayan mu na Hausa, akwai na yare, in kana buƙata ya da ka kai.
Ba na buƙata.
To.
Su nake so a muku.
Assalamu alaikum.
Amin.
Bari in zo raka ki.
A'a, ba ma sai ka raka ni ba. Kar mu zo mu fita mu haɗu da wanda ya san ka ko ya san ni su ɗauka wani abu ne, ka san mutane da zargi.
Kin yi gaskiya. Amma ba gaskiya ko na daɗe ban ji na samu nutsuwa da kwanciyar hankali kamar yanzu ba. Saboda lokacin da na shigo ɗakin nan ji nake zuciya ina magana sai daga ji kamar marigayiya matata kafin ta tsufa, ita ma haka take yi.
Na gode, kuma ina maka fatan samun nasara gobe. Allah ya ba da sa'a.
Amin. Sai da safe. Ga masifa.
Shigowa gudu kake. To, ina ganin daga yau dai alaƙa ta yanke tsakanin da kai.
Allah shi ma albarka, Allah Ubangiji sa haka ma duniya lafiya labai. Ni kai na daman wannan ma'amalar ta yi zurfi, ba cika son ta na yi ba, saboda ko da ba ta yi ba a ce kaya kala ɗaya nake wankewa. Sai na tambayi kuɗi a ce wai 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 an sa a fefa fefa wa. To ni da kuɗi na dai sai dai ko in bi hotel ɗin yi ta lemo har Ubangiji Allah ya sa mu warware. Allah da kuwa da rabansa, na barka lafiya.
Amin, ni dai ya haɗa da nawa.
Ha, ni ma dai ai na kauce.
Ranki daɗe. Ranki daɗe.
Yawwa. Ya ke magana?
Alhaji ne.
Alhaji? A'a.
Yawa ya ƙoƙari.
Alhajin Allah. Ya aka yi ne? A kawo wani abu mai sanyi?
A'a, yau ba neman za a bani ba, babu abin da za a bani. Zuwa ne kin san alkawari na yau ne zan ga sanata.
Yau ne Alhaji. Amma ai lokaci bai yi ba ko?
Ni ko ni ne a layi, bari ki ga alama. Wannan.
Alhaji?
A mutanen gida. Shi da ce.
To, ya zan yi? Ba zan yi haƙuri magana. Eh, yana ciki.
Kika ce?
Yanzu shi ma ya shigo, in ka shiga.
Alhaji BIP. Don Allah idan ka shiga ka ce masa Alhaji ba mai na kwali.
Alhaji muna nan dai. Ka ce ina nan.
Salan ya ce mu shiga tare.
Alhaji muna nan ba. Alhaji.
Ba haka ake yi ba. Ba haka ake ba, wannan kuma ba mutuncin ki ba ne ba. Sannan wannan ya saba mu dokar kasa. A ce sai mutum idan har zai shiga ya ga sanatar shi sai ya ɗauki cin hanci ya baki kafin ki bashi izinin shiga ga sanata. Wannan ki saba mu dokar kasa. Sannan ina tabbatar maki idan ki da haka, wallahi tallahi ba za mu yarda akan wannan abin da ke yi. Allah wallahi.
Kaga, kar ka sake ka sake duka min tebur. Kar ka sake.
Ke? Saki ce ba zan je in ga sanata ba? Ni ne wa Farfesa Jibrin Alhassan. Ni ne taka rawa a lokacin yaƙin neman zaɓensa.
Gaya mata.
Ke da ko diplomar kwashe sharar kashi ba ka ita. Hakin isa ki hana ni in je in ga sanata. To ƙarya yake yi. Saba kuma ba buga tebur in na ga dama sai in fata fata da tebur ɗin nan, ba abin za a yi. Yau sai na ga sanata yau.
Za ka karya tebur ko? Tebur in za ka karya? Zo ka karya. Na ce ka karya.
Ƙarya yake yi.
Ga ta nan ai.
Farfesa kenan. Jibrin Alhassan. Ki tambaya ki ji. Ya san ni, na san shi. Na helping ɗin shi, ya helping ɗina. But today I want to see him. For I tell him say I'm the one. Farfesa Jibrin.
Gaskiya.
Listen, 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 I'm talking. Na riga na faɗi maki. Duk abin da zai faɗi maki shi haka yake kuma haka za a yi shi yanzu.
Ina ruwa na waye kai?
Kin daɗe ki ma je kamfanin, ki je ki tsaya can gaban area ki buga waya, ba ma bugawa daga nan ba su haɗa ki da wani. Ki kira dole ki kira.
Hello? Hello security. Dalla ku shigo ku fita min da wannan mahaukacin farfesa.
Ni ne mahaukaci? Kin kusan ilimin da ke cikin wannan brain ɗin nawa ƙwaƙwalwa? To ilimin da ke ciki ya fi ƙarfin duka family ɗin, in an tattara ku bai kai kwata-kwatan abin da ke cikin kaina ba.
Dalla ku shigo yanzu.
Kin da bai kira duk kai kowa ya kira ki ne kira ki. Kin san ko ni waye?
Nake da shi ne wannan.
Oya. Aikin banza aikin wofi.
Barkan ku dai.
Kan fitsari banza ne kaza ma ta yi mana.
Barka dai Hajiya.
Barka da.
Da fatan da kin shaida ni.
Na dai gane kayan jikinka. Sunan ne sai. Didore.
Malam, Allah kuma yayi.
Aure da mara kuma.
To Allah ya sa mu a danshinka.
Malam.
Assalamu alaikum. Bayan Allah kun fara lafiya fa, lafiya fa.
La ilaha illallah. Barka da zuwa.
Na gajiya.
Barka, lafiya. Lafiya.
Ba da yana ciki ko?
Eh, yana ciki. Yana ciki. Barka da zuwa. Ku shiga zakirai, ku shiga. Ku shiga. Ha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. A fito lafiya, malam.
Wannan kuma waye?
Wannan? Babban malami.
Madam,
You get pure water?
Ban da fiye wata, sai bottle water.
Ce bottle water. Nawa ne?
200.
Ha?
200.
Karami fa?
Shine 200.
200?
Eh.
Baba, ruwa na shafa.
Kai malam, kaga da Allah in zaka siya ka siya, in ba ka siya ba ka koma ka zauna.
Hey! 200 naira. Zan iya zuwa debo na famfo a ciki. Zan siya. Get change. Madam, I dey feel hungry.
To a nan za ka jika mana kwaki? Malam, ka ga dalla kai ka jika mana kwaki a nan.
Madam,
To ina ruwana?
Zai mutum ne saboda ga sarda.
To ka
Ba ci abinci mana.
Ka tattara ka je waje ka sha abunka.
Ina fata maka ran ne.
Ga canjin ka.
Ba za ka ce ka gode ba?
Hello, sir. Okay, ta. A dawo lafiya. A dawo lafiya, sir. Okay. To, na gode, na gode Ozi. Na gode, na gode yawa. Na gode. Allah ya tsare.
Deluwa.
Mahadi.
Na ga mutanen sarkin malamai sun fita. Zan iya shiga yanzu?
Shi ma sanatan ya fita.
Ya fita? Yaushe kuma ya fita?
Ya je raka sarkin malamai airport. Ba na gaya maka mutumin shi ba ne?
To, amma dai zai dawo aiko?
Zai da amma gobe ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai sanatan ya fita baya dawowa.
Amma Deluwa, kin cuce ni. Kin kashe ni. Da kin san gararin da nake ciki. Wallahi da kin sani ba za ki min haka ba. Na yi na iya shiga gurin kin hana ni shiga. Na biya miki matsala ta.
A'a, kaga Mahadi. Ni baka gaya min wata matsalar ka ba. Mahadi, ina fa iya bakin ƙoƙari na a ofis ɗin nan. Akasi kawai ake samu.
Akasi ko? Kullum haka ke cewa. Akasi, akasi, akasi. To shikenan, yanzu bari in gaya miki duk matsalolin da nake ciki. Na farko dai na san ke ya mace ce. Kuma kin san ciwon ya mace. To ƴata gobe ake ɗaurin aurenta. A kayan ɗaki ba abin da na siyo mata. Kuma ni ne mahaifinta. Ya kamata a ce duk abin da take buƙata na kayan ɗaki da ake siyo wa ya mace na je na siyo mata. Ina so in gan shi. Kin hana, kin tare, in na yi nan kinan, in na yi nan kinan, kin hana in gan shi. Yanzu da na gan shi na koma da na siyo mata duk abin da take buƙata.
Ina sarki.
Ba yanzu ke halin da nake ciki.
Shikenan. Gobe ƙarfe 10.
A'a.
Ya maka?
A'a. Gaskiya da zaki taimake ni. Gobe ƙarfe 9, kuma taran ta zama 9. Idan na zo ƙarfe 9 na gan shi, yana samun hannu a takardar nan, zan juya in je, saboda kin ga ogana matsala ne fa da shi. Idan har ban maida mishi wannan takardun an sa hannu ba, akwai matsala akan haka.
To. Allah ya kai mu ƙarfe 9.
Ki taimake ni taran nan ta zama 9, kan dawo kuma gobe a ta wani abin daban. Saboda kin ga idan na koma ƙarfe 9 zan iya samu har in hau jirgi in koma garin mu in je in siyo duk abubuwan da nake buƙatar in siyo yarinya nan. Dan Allah ki rufa min asiri.
Na ce Allah ya kai mu ƙarfe 9 ko sai raina ya ɓaci.
Amin.
Hajiya, ki tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki. Hajiya, ba haka bane. Ina tabbatar miki da cewa daga yanzu zuwa, Hajiya, kake faɗa haka, ki yi haƙuri mana ki ji. Ibada ma ko ma turo kuɗin ne na iya yi, in ya so idan na turo abubuwan da ya kamata a ce za a yi sai a yi.
Mahadi ya sa hannu?
Oga, ina, har yanzu wallahi ba mu gan shi ba.
Mahadi, me kake nufi da a'a? Wai kana nufin gaya min cewa har yanzu ba gan shi ba?
Eh, wata tsinanniyar sakatariya ce wallahi take ta ƙoƙarin yi mana katanga da ganin shi. Kuma na lura cewa a hakan ma har abokan takarar mu a wannan neman kwangila za su iya shiga masu samu biyan buƙata.
To Mahadi, menene amfanin zamar ka a can? Tun da kaga sun riga sun shiga. Watan wannan ya nuna alama kawai mun rasa wannan aikin kenan gaba ɗaya.
A'a, na yi waya da Kabiru PA. Yana can South Africa. Eh, amma ya gaya min cewa kar in damun, Allah ya da har yanzu babu wanda aka ba kwangilar, amma in za mu samu ganin shi gobe, don Allah ya da ba za a samu wannan matsalar ba.
Mahadi, ka saurare ni. Ka fa gobe Juma'a. Idan ba mu samu ganinsa ba, kaga shi kenan wannan aiki ya wuce mu.
Ya ranka da zan iya bakin ƙoƙari na gobe in gan shi, amma kuma matsalar yanzu ita ce kaga har yanzu wallahi kuɗin nan ban ga alamun sun shiga ba, saboda kayan auren yata, ka san auren yata, eh, to wallahi magana kayan auren nata har yanzu ba su yi ba.
A'a, wannan ba shine matsala ba Mahadi. Maganan kuɗi mun
Hello, Lawisa? Ina, har yanzu dai gana Abuja. Wallahi gani ma a ɗaki na rasa yadda zan yi, wallahi duk ni abin ya dame. To ya mutum zai yi? Idan abu ya kasance kaddara ne, babu yadda ka iya yi, haka zai zaka jure. Kawai dai matsalar shine na so a ce inda hali in za ki iya zuwa mu ɗan yi hira, saboda ni gaskiya na rasa yadda zan yi ne gaba ɗaya, na rasa abin da yake min daɗi. Da yiwuwar haka gaskiya zan ji daɗi wallahi. Eh, dan hakkin sa mana ɗan fara murmushi.
Au. Dama yanzu Mahadi babu kuɗin gaibu ne kake gaya min, ashe ƙarya kake, ka san ba kuɗin Mahadi. Me yasa kake haka ne saboda Allah da Annabi? Ya? Lallai. Ya? Dan ƙari. Rufe min baki Mahadi. Ba na son renin wayo. Dama ƙarya kake min? Wato a taƙaice ba za ka wakilci 'yar taka ba ko? To sai kai ta yi. Wallahi sai kai ta yi, ka ji kunya. Ba wani na sai kai ta yi. Asiya, ai kurin ki yi haƙuri, bikinki da Muhammadu ɗaga shi za a yi. Yawa, yi haƙuri.
Hajiya, don Allah don Annabi ki rufa mun asiri kar a daga bikin nan, aka daga bikin nan nuna ni za a yi ta yi.
Hello? Mutumin ya dai kana gari ne? To ga nan ni ma da kwana biyu na ɓace wallahi. Eh, ka tafiya? Ka manta da maganar biki ne? Ai gobe ne. To, Lagos kuma? To, haka ne, uzuri ne tunda ni ma kaina kaga ai ban tunanin cewa zan yi tafiya ba wallahi. Dama so nake ka je ka wakilci ni dan gobe za a ɗaura auren bayan an sako daga masallaci. Wallahi ni ma tafiya ce ta zo min zuwa Abuja. Eh to aikin kuma da na zo sai ya ritsa da ni, bana jin zan samu dama dawowa har zuwa dai goban. Eh to na so dama ka wakilci ni a matsayin waliyinta. Amma ba damuwa, zan tunanin yadda zan yi. Shi wannan ɗan iskan ne, dama shi zan iya samun shi sai in mai magana. To ka san shi ne, wani lokaci za a iya samun sa a rikici. Eh. A baba tica, eh ni ma magana baba tican nake. Shi kenan, ba da zan kira shi dai in ji. Na gode, Allah ya dawo da mu lafiya gaba ɗaya.
Biyu kake tafi da mu.
Yi masa bayani, masa bayani.
To bayani na farko dai game da yarinyar nan da kake nema kamar ita Bayahudiya, kamar yadda kamar da kanka Bayahude.
Ba Yahudiya kuma?
Eh mana, yanzu ka duba yarinyar nan ta zama sangamemiya, ta isa misali. Kai baka auren ba, ita baka aure da ita ba.
Ka kuma hana kowa ya zo ya neme ta. Yau shekara 10 ya in ba gwagwace shigo gidan nan ba, ka duk faɗin gidan nan ba ka gano ta ya mace da kai sai ita, sai in gwagwace ta zo kana a ce a samu wata mace ta shigo gidan nan. Ya kake so da rayuwarka ne kai? Haba Mahadi, wai kai bature ko? To bari ka ji, wannan yahudanci ne. To mu mun riga mun yanke hukunci. Tunda kai baka san kanka, baka san rayar sunan Muhammad Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Shawarar da muka yanke, za mu aure da ƴan mu Hasiya da ɗan babban yayanmu Malam Alasan, wanda babanka ke bin shi. Sani.
Na'am.
Baba mai goro, idan fa aka yi haka, gaskiya ni ba a yi min adalci ba, an take min hakkina na ɗan adam. Saboda yarinyar nan ita ya kamata a tambaya idan tana da wanda take so ta fito da shi. In aka yi haka ban ƙi ba.
Na take? Kirata, kirata. Za ta ki dan uwanta ne?
Asiya.
Na'am.
Zo.
Alaikum salam.
Na kwana.
Asiya, lafiya lau.
Na kwana.
Asiya, ina fata kina jin duk maganganun da muke.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Zauna.
Bismillah. Gaji na yi.
Lafiya lau na Ba gajiya.
Na gajiya.
Ya karatu?
Eh to ai karatun ne dan samu matsala wallahi. Tunda na gama secondary school aka samu matsala, na fita da credit ɗaya, to shine sai abin ya ban haushi sai mun koma kasuwanci wallahi.
Ai ya shahara wajen kasuwanci yanzu. Ya ba da ƙoƙari. Asiya, ga Bala. Bala, ga fa Asiya. Ina fata to ƴan uwa dai kuke. Da Allah ku tabbatar kun share mana hawaye, ku haɗa kanku. Kun ji ko? Asiya, mun fa baki Bala.
Kawo mai goro. A tunanina kamata a tambaye ta shin menene ra'ayinta.
To a tambaye za ta kidan wanta ne? Asiya.
Ni wallahi ba na san sani, kawai ku bani in ci gaba.
To kawo mai goro, kun dai ji.
To a na fahimta yanzu, na fahimci komai. Kamar da ne huhu ma'ahu, wato tun daga ciki ka gama hure mata kunne kaf ko shi da komai. To barka ji, ko mutuwa za ta yi sai an daura auren nan.
Ni gaskiya ba zan iya wa ƴata auren dole ba. Eh. Ba zan gidan uwana ba, wannan ba ƙarya bane, amma fa maganar in yi wa ƴata auren dole bai taso ba, saboda ko shi ba zan iya yadda a ce za a yi mishi auren dole ba balle ita.
Mu za ka ciwo mutunci? Ka nuna mana iko akan ya?
Ni ban ce haka ba, amma gaskiya ba mai wa ƴata auren dole.
Kai Mahadi, amma kai asara wallahi. Sam sam ba gaji halin mahaifinka ba wallahi. Wannan halin banza ne, wannan hali ne wannan haka. Ka jibo da kana bishi ga bishi wannan magana?
Mun gode da wulaƙanci da kai mana Mahadi, amma da ka yau ba mu baka mu ko auren yarka ya tashi karkare mu daga cikin mu. Mun raba jiha. Mu je kai, ku je ku je.
To yanzu wa zan samu yi min walicin auren nan? Inna lillahi.
Gaskiya ɗazu ban ji maka daɗi da baka tafi ba. Amma ta wani fannin kuma zuciyata ta ji daɗi da baka tafi ba.
Saboda me yake haka?
Bi ido. Ashe dai kai ma kana jin kunya sai ka ce wani yaro.
Kai. Amma kina cewa wannan shekarun na mutunci, ga ki kuma tare da tsohon dai.
Eh mana. Haka ne na fi jin daɗin zama da kai fiye da wancan mahaukacin.
To ai kin san wani abu ne? Ni dattijo ne. Ke kuma hira kuna ganin za ta fi dacewa da matashi irin ki. Ko kuwa?
A'a. To ai ni na fi son in riƙa magana da mutum mai hankali mai fahimta.
Fahimta mai natsuwa, amma shi babu wannan a tare da shi. Sai a hankali.
Sannu. Wato don wannan sa'an baban naki da kika samu shi yasa yake wulaƙanta ni ko?
To ina ruwanka? Idan ma ubana ne, ai ba ubanka ba ne.
Ni ke gaya wannan
Kai yawan maza. Ai ba faɗa da mace. Shi haka kana faɗa neman yin faɗa da mace.
Kaga malam, babu ruwanka cikin wannan al'amari. Wannan budurwa ta ce, tsakanina da ita ne, kakai ta shiga tsakanin.
Haka ake soyayya, soyayya jakuna. Kana da baka da kiyar mutane kana cewa wani masoyiya ka haka ake soyayya.
Me haka? Ka ji kunya wallahi. Allah ya isa tsakanina da kai, kuma babu ni babu kai.
Ni ke yi wa Allah isa? Kin san abin da yake faɗa kuwa? Kin san ma'anar Allah isa?
Na sani, shi yasa na maka.
Zobe ne. Na mene?
Mahaifiyata ce ta bani kafin ta rasu. Ta ce min na riƙe shi, zan riƙa tunawa da ita ina mata addu'a.
Sai. Gaskiya yana da amfani a gurin ki.
Riƙe. Mahaifiyata ai mahaifiyarka ce. Kuma yanzu na ɗaura maka nauyi kai ma na yi wa mahaifiyata addu'a. Sannan ni ma na san za ta riƙa tunawa da ni.
Insha Allah. Insha Allah. To na gode. Bari mu je. Sai da safe.
Allah kai mana sauƙin wannan da lafiya? Eh? Na ce miki menene kike kuka, lafiya?
Hajiya, yanzu muka yi waya da babu.
To.
Saboda Allah Hajiya ce baba ya rasuwa zai turo mu a matsayin wali sai baba tita.
Na shiga uku. Wani baba tica ba dai ɗan giyan nan ba. To bai isa ba, yayi tsarara kamar ruwan aski, zai zo ya same ni. Ki shiru, ki kwantar da hankalin ki, shiru. Ki shiru dan Allah. Aha, da ni yake zance, zai zo ya samu. Ɗauko min waya ta, ɗauko min waya. Tashi ki ɗauko min waya. Ni zai kawo wa bakanta wani a'a tico. Baba tica lallai ne. Ina da ran bai isa ba, yayi tsarara kamar ruwan aski. Zai haɗu da ni daidai. Zai zo ya samu.
Riyale a zage zogale.
Salamu alaikum. Deluwa.
Barka da zuwa, yallaɓai. Barka dai.
Barka da aiki.
Barkanku da zuwa.
Yawwa. Sakatariya?
Na mai yallaɓai.
Kuke tare mutane a ofis na kuma maza da mata yarurruka daban-daban.
To ya za a yi, yallaɓai? Siyasan kenan.
Yana ciki?
Eh, yana ciki.
Yana ciki ko?
Yana ciki.
To shikenan.
A fito lafiya. A fito lafiya. Fito lafiya. A fito lafiya. Fito lafiya. Fito lafiya.
Haba Deluwa.
Dan na je ita. Yarin matan nan ba ta da mutunci. Billahi lazi, idan ba mataki muka ɗauka a kanta ba, wallahi tallahi za ta kunyata ka. Ba yau ne wurin auren yankin
Yau ne dai nan zuwa anjima.
Wai ni abin da ke cewa saboda Allah, saboda muna kanawa cikakkun kanawa wani ɗan
A'a.
Mu ba ne. A'a, ina zuwa ka fahimce ni. Bawan Allah na fara Allah ya
Yawa.
Wannan tsinanne mata kuma ba maganin da muka yi ba. Wallahi tallahi za ta karya mana kana. Wallahi tallahi.
Barka da fitowa. Barka da fitowa. To Allah ya tsare. Allah ya tsare hanya. Allah ya tsare hanya. Allah ya tsare hanya. Allah ya tsare. A'a. Salamu alaikum. Kubura. Kubura. Fine girl. A'a. Kubura, sirrin nan fa daɗa hauhawa yake yi.
To ya ba zai hauhawa ba, dan Allah irin ku sun tsaya mana a gari. An shi wannan mana dan Allah ku zan.
Kuma dai Kubura. La ilaha illallah Muhammadu
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kubura. Wai, duka nawa?
Ki zama ki gani akwai wani takalmi a cikin bai miki ba. Za a kawo.
A'a, haba! Yayi. Ai Kubura ko bai yi ba yayi. Kai kai kai, ja da ja.
Dan aji tukuna mu ɗan yi wani magana.
To.
Mutumina yana ciki.
A'a. Kubura. Ai no stop. Shiga kawai. Yadda. Yadda. Sai kin fito, Kubura. Jiki mu je.
Deluwa.
Na? Bari ina zuwa. Jeki jeki Kubura. Shiga. Shiga shiga. Shiga uwar ɗaki na.
Haba, ya zaki mun haka? Cewa ba kika yi zan shiga wurin nan.
Ah. Kubura ce ba.
To sai me?
Malam, ya haka? Ya kake neman ka sauke min caji?
To ni ya kamata in shiga cikin nan.
To shiga. Na ce shiga.
To ai sai kin min izini amma zan shiga. Ko kuwa?
To tunda sai na maka izini sai kai haƙuri, in na maka sai ka shiga. Ha? Hello sir. Ah, to. Bayan Juma'a kenan. To, a da lafiya. Allah ya tsare sa.
A dawo kuma ban ji kina na ji kina a dawo kamar me ya faru kuma?
Ya fita, ya fita mana.
Ban gane ya fita.
To ya fita shi da Kubura, ya ce sai bayan Juma'a zai dawo.
Sai bayan Juma'a? Wato an gama ɗaurin auren ƴar tawa kenan? Gaskiya ne kin cuce ni wallahi.
Kaga kanka ake ji.
Mahaukaci ya faɗa a rijiya.
Malam, matan da ba mutunci gare ta ba. Billahi lazi in kai wasa sai asirin kai tono.
Wallahi.
Dan na ji duk yadda kuka yi da ita.
Wato ka gani ko yaban da ke magana. Yanzu a ce muna wayayu. Eh, da ilimin mu da komai. Wani sheki ɗaga mana ɗan yatsa ba mu karere ɗan yatsan ba. Har gaban wannan ta tana nuna mana hankali. Ya Allah ku tashi mu tallafa mu taimaka wa ban Allah nan. Saboda Allah ya dace mai shawara da Allah da Allah da Allah da Allah mai mutunci.
Ke za ne
Wow! Malam. Wow! Silence, please. Yo, Holland. Ba ni da kamar ki a garin nan matan nan.
Iduwa iduwa. Wato iduwa ta farko suna na Malam Haruna. Headmaster a firamaren Gujiya. Wato Eh, headmaster a firamaren Gujiya.
Headmaster?
Irin rashin mutuncin da kike yi da ruwa ya zo ƙarshe. Idan ubanki daga rashi. Rashi!
Au.
Abin da ke ya kawo.
Kai daman wannan ne?
Wai kuwa, headmaster ne.
Ranka daɗe. Bakari, ni ne Mahadi Ɗorayi na Al'umma Construction Company.
Sai yau kake zuwa? Ina tsammanin zuwan ka tun ranar Monday. Me ya faru?
Ranka daɗe, wannan sakatariyar taka ce mara kirki. Ta hana ni shiga gaba ɗaya, sai karɓar cin hanci take tana turo wasu. Gashi ni kuma ina da uzuri, yau bayan sallar Juma'a za a ɗaura auren yata, kuma ni ne wali, ba ni kuma da wanda zai wakilce ni. Wallahi yanzu haka tunani nake da za a yi da wuri in samu in je filin jirgin sama.
Ina takardun suke?
Ga suna, ranka daɗe.
To, abin da za a yi ba a ungwana, ka tuna min ka bani, idan muka koma sai sa a briefcase, kar in manta. Abin da za mu yi da kai yanzu, tun da yake na ga kana cikin uzuri yau, hidima ta yi maka yawa, so ka yi haƙuri da waɗannan da Allah, ka shiga taxi ka koma.
To, na gode.
Zan neme ka.
To, na gode.
Eh.
Na gode.
Babu wani abu.
A ba damuwa. Am da Allah ba? Dan Allah ina neman afuwa akan abin da na yi maka.
Karka damu, ba damuwa. Na yafe ma duniya.
To na gode. Allah ya kiyaye hanya.
Amma.
Bacin karkace santi ne. Fati, ban taɓa haɗuwa da wata yarinya a rayuwa ta duniya inda ta zama min wani abu a cikin zuciyata kamar ki.
Gaske?
Jinin jiki. Haka nake ji ina yawo tare da sunanki. Anya kin shiga malamai, Fati. Allah kin shiga malamai.
Me ka gani?
Hayo to kawai haka idan ina bacci mafarkin ki, ina tafiya a mota ina ganin ki, ina ofis ba ni da kwanciyar hankali. Balantana ga waya in kira sunanki.
Daɗin baki.
Wani irin daɗin baki? Haba, sai ka ce yau. Ai ba wani maganin daɗin baki. Abin da nake so da ke, ki san ƙaryar da za ki yi a gida. Ya kamata mu ko dai mu bar ƙasar nan ko mai Abuja.
Na dawo, ranka ya.
Wani abu ka ajiye wani kake leƙa?
Ah, ai ina so zuwa anjima da an ɗaura auren 'yata zan juya zan kuma inda na fito.
Allah shi kiyaye hanya, Mahadi. Amma ka ɗauki hutu ne ko kawai kan za ka kama hanya?
A ranka daɗe, ko ban ɗauki hutu ba ai. Zuciya ta ce gaskiya ba nan take ba, tana can.
Saboda zuciyarka ta shi sanya ka zama kake yin fara tun da muke tsakaninmu da kai baka taɓa yin fara irin ta wannan ranar.
Ai dole ka gani cikin annashuwa. Wato ka san ita zuciya ba ta tsufa, musamman zuciya iri biyu ba sa taɓa tsufa.
Wace da wace?
Ta farko zuciyar fasiki wanda ya saba fasikanci da 'yan mata, wato ko da ya girma, ko mai girman da ya zaga yana ɗan bin yara ƙanana, ɗabi'a nan dai bai daina ba.
Sai wace kuma?
Sai kuma mutumin da zuciyarsa take nuna soyayya saboda Allah, ta kama irin zuciya ta kenan. Duk zuciyar da take nuna soyayya saboda Allah za ka ga ba ta rabu da abin da take so ba. Wannan shine dalilin da yasa idan an ɗaura auren 'yata ni ma zan juya tafi Abuja, domin na yi gamo da wata ita tana cikin wani halin da ka tsince na ciki, kuma za a yi na auren ni ma. A can na samu wacce ni ma ta sani a cikin
To ka tafi mana, sai ka dinga zuba? Tunda ka riga ka mun bayani sai ka tafi.
To ranka daɗe. To sai an jima.
Fati! Fati! Tashi.
Har yaron naka ya tafi kenan? Haɗan mana ga dama tashi na zai. In ba kai da abun ka mai yana ce mun sun guna nan. Kai ce yau muka fara da kai.
Kin ji abin da ya ce?
Ina jin shi a jawo, na guda shi don wahala.
Ke ce yar wahala. Fice mu daga ni.
Saboda Allah.
Daga yau karan sake ganin kenan. Daga yau wannan harkar na daina. Zuciyata ta riga ta tsarkaka. Daga cikin waɗancan kalamai da yi na zuciyoyin nan guda biyu. Na ce ki fice ki bani wuri. Fati, na ce ki wuce ki bani wuri. Zuciya guda biyu da na fasiki tsoho wanda bai war fasikanci ba.
Madara ta so na sha ciki na tambayar ba asiya, rabuwar mu sai dai tuntuɓe ko dai zuwan akasi.
Madara ta so na sha ciki na tambayar basi, in dai da rai ka ga mun rabe sai dai zuwan akasi. Madara ta so yan an zuba ba tambayar basi, harshe yake furce marar kyau a ce akasi.
Duba na faɗa katon kogin soyayya, rannan na ja na magana kan mun kai ƙuriya, da na sani wani ƙaulin na ce waƙiya, gun malaman tsoro.